Rayuwa Nimra ke yi da mijinta a cikin kwanciyar hankali. Tana kula da mahaifan Abubakar sosai. Ko girki ta sai ta kai ma Inna Hajjo, shi yasa Inna ke kula da ita sosai ba laifi. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Alhaji Ahmad ne zaune cikin ofishinsa yana duba wasu files. Sai ga PA ta shigo ta ce, "Sa wata mata ta ce ta zo tana son ganin ka." "Ok, ta shigo." Juyawa ta yi ta fita ta ba matar damar shiga. Tura ƙofa ta yi ta shiga tare da sallama. Jin muryar wacce ba zai taɓa mantawa ba ya sa shi ɗagowa da sauri. Kallon kallo suka shiga yi ma juna cikin mamaki. Alhaji Ahmad ya ce, "Rabi, dama kina nan?" Sai da ta zauna kana ta ce, "Ina nan mana, ban jima da dawowa ba. Na samu labarin kayan aure har da ɗa. Yanzu Ahmad dama za ka iya auren wata ɗiya mace ba ni ba?" "Haba Rabi, ke ma kin san ba laifina ba ne. Ke kika ce baki tashi aure ba, karatu zaki. Ƙarshe ma kika bi tsohon saurayinki kuka bar ƙasar. So kike in zauna ina jiran ki?" Shiru tai. "Haba Rabi, ke ma kin san da lafiyata ba zan zauna ban yi aure ba. Yanzu ƙaƙa kike so a yi?" "Aure na nake so ka yi." A razane ya ɗago yana kallon zai yi mata musu. Suna haɗa ido ya ji wani abu ya darar masa har tsakiyar kansa. Ai da sauri ya ce, "Shikenan, an gama gimbiyar mata, yaushe kike so a ɗaura auren?" "Sati mai zuwa. Yanzu dai ka fara tura min miliyan 30, zan yi shirye-shiryen biki." Jikinsa na rawa ya ɗauki waya ya tura mata kuɗin ya ce, "Yanzu kuma sai me kike buƙata?" "Bana buƙatar komai, yanzu ka tashi ka maida ni gida." "To ranki shi daɗe." Tashi yayi ya ɗauki makullin motarsa suka fita, har gida ya kai ta, kana ya wuce gidansa saboda kansa da ke masa masifar ciwo. Hauwa na ganinsa ta je ta tarbe sa kamar yadda ta saba. Hannu ya ɗaga mata tare da cewa, "Kar ki matso kusa gare ni, bana son ganin ki." Yana gama faɗar haka ya shige ɗakinsa ya rufe. Baki sake Hauwa ke kallon mijinta har ya shige ɗakinsa. Ita abin mamaki ma ya bata saboda iya zamanta da shi ko gardama ba taɓa haɗa su ba. To meye matsalar, me ke damunsa? Haka ta yi ta zancen zuci. Da ta ga hakan ba mafita ba ne ta je ta yi alwala ta tada sallah. Bayan ta kammala ta fara karatun Alƙur'ani mai girma.
Inna Hajjo ce zaune ita da ƙawarta Kande, tana ɗora ta akan keken ɓera. "Yanzu Hajjo haka za ki saka ma yarinyar nan ido sai abin da ta ga dama shi take yi? An bar ki nan zaune, tunda shi arɗon ta asirce shi to ai ke ba za ta iya komai da ke ba." "Ni fa Kande ban fahimci abin da kike nufi ba. Yarinyar nan duk abin da ta girka sai ta aiko min, har kuɗi take bani. Jiya ma da suka zo da Garba sarƙar gwal ta kawo min, don haka babu wani asiri da take ma malam. Kyautatawar da take min ko malam bai kai ni cin arzikinta ba. Ba na son irin maganganun nan Kande." "Au, daga faɗar gaskiya sai ki faɗa min baƙar magana, shikenan Hajjo. Idan ta yi tsami maji, saboda yanzu idonki sun rufe akan kuɗi." Tana gama faɗar haka ta tashi ta fita. Inna Hajjo ta ce, "Allah raka taki gona, haka kawai ki sa na takura ma ɗiyar arziki, da ‘yarki ce Garba ya aura, ai da ban samu arziki haka ba."
Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Abubuwa da dama sun faru da masu daɗi da akasin haka. Ciki ko har da auren Alhaji Ahmad da Rabi. Wanda Rabi sai da ta shiga wurin bokaye ta samu ta mallaki Alhaji Ahmad. Tana juya sa yadda ranta ke so. Babu yadda ba ta yi akan ta fitar da Hauwa'u cikin gidan nan ba, amma abu ya gagara. Daga ƙarshe ta sa aka rufe mata baki. Ta zama kamar kurma. Duk abin da ke faruwa cikin gidan nan ba ta iya magana kuma ba ta iya faɗa ma kowa. Sai daga baya Rabi ta san Alhaji Ahmad ya haihu da Hauwa'u, yaron yana ƙasar US yana karatu. Nan hankalinta ya fara tashi. Yawo wurin bokaye saboda yanzu shekara 8 da aurensu ko ɓatan wata ba taɓa yi ba. Ta je asibiti, likita ya tabbatar mata da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba. Gashi dukiyar Alhaji Ahmad take son mallaka.
Duk wannan abin da ke faruwa Nimra ba ta da masaniya. Idan ta kira yayarta su yi fira haka za su yi sallama ta kashe wayar. Tana son faɗa ma ƙanwarta halin da take ciki, amma idan ta yi yunƙurin faɗa sai kanta ya fara sara sai ta manta duk abin da za ta faɗa. Inna Kande tun da ta ji Inna Hajjo ta samu sarƙar gwal ta fara neman hanyoyin da za ta bi ta ƙwace ta. Sannan ta shiga tsakaninta da Nimra. Tana tsaka da tunani wata dabara ta faɗo mata, aiko ta zabura ta ɗauki hijabinta ta fita. Sai da ta kusa fita ƙauyen kana ta yanki wani daji.
Tafiya mai nisa ta yi kana ta isa wurin wata bukka. Tana isa ta ji an ɓarke da wata mahaukaciyar dariya sai da ta tsorata. Sannan wani ƙaton mutum ya bayyana a gabanta. Da sauri ta durƙusa ta kai gaisuwa gurin boka. Ta buɗe baki za ta yi magana ya dakatar da ita ya ce, na san duk abin da ke faruwa. Yanzu me kike so a yi musu?
Ta ce, Boka mai gobe, so nake dukiyar da surika Hajjo ta mallaka da mijinta Garba da ita Hajjon su dawo gare ni, su shiga cikin baƙin talaucin da sai Hajjo ta tsani surukarta. Sannan duk abin da na faɗa ma Hajjo ba za ta yi min musu ba. Barkewa ya kuma yi da dariya sannan ya ce, ai wannan mai sauƙi ne, ki je an gama. Ladan aikinki ‘yarki za ki kawo min na kwanta da ita. Shiru kan da ta tana tunani, can dai ta ce shi kenan an gama, zan kawo maka ita anjima. Ta kamo hanya ta dawo hankalinta kwance saboda ta san ‘yarta ta taɓa bin maza. Haka kuwa aka yi, bayan magariba ta sa Larai a gaba sai wurin boka. Tana kallo ya shige bukka da Larai ya gama lalata da ita suka fito suka dawo gida. Asubar fari Abubakar da Nimra sun tashi sallah suka ga gida wayan. Komai an kwashe ba a bar musu komai ba. Cikin tashin hankali suka fito zuwa gidan su Abubakar. Da shigarsu suka tarar da Baffa da Inna Hajjo a tsakar gida hankali tashi. Har shanun Baffa an sace. Baffa ya ce, Garba lafiya na ganku da asuban nan? Suka faɗa ma Baffa su ma abin da suka tashi suka tara. Aiko hankalin Inna Hajjo ya ƙara tashi. Ta yi kukan kura ta yi kan Nimra ta shaƙo wuyanta tana, wallahi sai na ga bayanki annoba kawai mai farar ƙafa. Wallahi Garba sai ka saki wannan tsinanniyar munafuka mayya. Baffa ne ya kife Inna Hajjo da mari har sau biyu kana ta saki wuyan Nimra ya ce, wallahi Hajjo, Garba na sakin wannan yarinyar ke ma aurenki na da ke ya ƙare. Garba, ja matarka ku tafi gida, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Amin Baffa ya ja hannun Nimra suka fito daga gidan. Banda kuka ba abin da Nimra ke yi. Wannan masifa da mai tai kama. Ga mari ga tsinka jaka. Suna isa gida masallaci ya wuce sai da ya dawo ya shiga lallashin matarsa har ta haƙura ta daina kuka. Haka rayuwa ta fara yi masu Baffa tsanani, abincin da za su ci ma wataran gagararsu yake. Ga shi Nimra ta samu ciki mai masifar laulayi. Ga rashin kwanciyar hankali. Ita babban matsalar ta ba ta samun wayar yayarta. Ta kira Abban Usman ya ce mata baya ƙasa amma yayarta na nan lafiya. Nan dai hankalinta ya fara kwanciya. Cikinta har ya fara girma. Maryam ce ke taimaka musu da abinci ita da mijinta Umar don bata san abin da ke faruwa ba sai da ta zo gidan Nimra. Tana nan zaune Inna Hajjo ta shigo ta zage Nimra ta kana ta fita. Tun daga lokacin ne ta fara kawo ma Nimra abinci na safe da na rana da na dare. Abubakar ya rasa inda zai sa kansa saboda Inna Hajjo har shi take zagi. Baffa ne ke ba shi ƙarfin gwiwa. Cikin dare rashin lafiya ya taso ma Baffa mai tsanani, hankalin Inna ya tashi. Ta kira Abubakar ya zo a kai Baffa asibiti, amma ko da suka isa rai ya yi halinsa.
Washe gari aka jana'izar Baffa aka kai sa makwancinsa. Tun daga lokacin Inna ta ƙara uzura ma Nimra. Zagi hantara ba a magana. Gashi cikinta ya shiga watan haihuwa yau ko gobe. Tun cikin dare Nimra ke naƙuda har garin Allah ya waye, amma fir Inna ta hana a kai ta asibiti. Wai su ba a asibiti suka haihu ba. Ana haka Maryam ta zo. Ta tarar da Nimra kwance cikin jini, idanuwanta sun fara kafewa. Da gudu ta je ta faɗa wa Umar ya zo suka kai Nimra asibiti. Ko da suka isa bata ma san inda kanta yake ba. Sai da suka sha masifa gurin likita kana ya karɓe su. Suka yi mata allurai da ƙara ruwa. Sai da ta sha leda 4 na ruwa kana ta farfaɗo. Bayan sallar Juma'a naƙuda ta kuma taso mata da ƙyar da likitoci suka samu suka ceto abin da ke cikinta saboda kan bebi ya fara fitowa amma ƙarfinta ya ƙare. Idan suka bar bebin za ta iya mutuwa. Likita ya sa hannu ya ida fito da bebin, sai dai an yi rashin sa'a. Sun ceto abin da ke cikinta, ita kuma Allah ya karɓe abinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan. Abubakar kuwa yana kasuwa wurin neman abin da za su ci saboda Inna ta hana shi zama. Wai sai ya fita. Dawowarsa kenan ta ce masa Maryam ta ɗauki Nimra suna asibiti. Yana isa ana fitowa da bebin da Nimra ta haifa, kyakkyawa ce sosai, ma'aikatan asibitin sai magana suke na kyan yarinyar da take da shi.
Da zuwansa Umar ya miƙa masa bebin, ya kafe ta da ido saboda gaba ɗaya ba ta kama da shi, da Nimra da Anty Hauwa take kama, bakinta irin na Nimra. Sai kawai yatsun ƙafarta ne irin nasa. Kiran sallah ya fara yi mata, kana yi mata huɗuba da Nana Aisha. Yana gamawa ya miƙa wa Maryam ita, ya shiga ɗakin da Nimra take kwance. Gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa ganin an rufe ta da farin mayafi, jikinsa har rawa yake janye mayafin. Wata ƙara ya saki wadda duk wanda ya ji ta sai da hankalinsa ya tashi. Zubewa ƙasa ya yi sumamme. Ko da Umar ya kira likita suka shigo, ko numfashi baya yi, nan aka fara bashi taimako, cikin ikon Allah ya farfaɗo. Kana aka ba su gawan Nimra suka nufi gida da ita. Banda kuka babu abin da Maryam ke yi, gashi sai kiran namba Anty Hauwa take a kashe. Namba Alhaji Ahmad ta aka kira amma har ta katse bai ɗaga ba. Suna isa gida aka fito da gawan Nimra suka shiga da ita cikin gida. Duk da Nimra ta rasu amma hakan bai sa Inna ta sauko daga mugun halinta ba. Mahaifiyar Umar ce ta yi ma Nimra wanka, ta shirya ta, aka fito da ita domin a kai ta makwancinta. Amma Inna Hajja na ɗaki ita da ƙawarta Kande. Sai mutanen unguwa ne kawai a wajen. An kira Inna Hajja ta zo ta gawan Nimra za a fita da ita, amma fir ta ce ita ko gawan Nimra ba ta son gani. Abubakar kuwa ganin an fito da gawan Nimra ya ga da gaske Nimra ta rasu. Kusa da gawan Nimra ya je ya zauna yana jijjiga ta, "Haba Nimra, ya zaki min haka? Wai dama da gaske tafiya zaki ki bar ni Nimra? Kar ki yi min haka please, ki tashi ki ga 'yar da kika haifa mana." Haka ya ringa sambato, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, sai kuka yake kamar mace. Duk wanda ke wurin sai da ya zubar da hawaye saboda tausayin Abubakar. Gashi mutanen unguwa sai yaban Nimra suke yi, ba ta da wani mugun hali. Duk abin hannunta bai rufe mata ido ba, ta iya zama da mutane. Duk iya zaman da suka yi da ita ba taɓa ko da musayar magana da kowa ba. Umar ne ya yi ƙarfin halin zuwa kusa da Abubakar yana ba shi haƙuri har ya tashi. An ɗauko gawan Nimra za a fita da ita. Abubakar ya yanke jiki ya faɗi, hannu dafe da zuciyarsa. Nan jama'a suka yi kansa amma ina, rai ya yi halinsa. Salati jama'a suka ɗauka, wasu na kuka saboda tashin hankali. Umar ne yake ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar ka tashi, kar ka yi mana haka, da wani ‘yarku za ta ji da rashin uwa ko da rashin uba. A haukace Inna Hajja ta fito tsakiyar gida, ganin Abubakar kwance babu alamar rai a tare da shi. Ya sa ta fasa ƙara tana kuka tana Allah ya isa tsakaninta da Nimra, ta cuce ta kashe mata ɗa. Haka ta yi ta aibata Nimra wai mayya ce. Abinka da ƙauye, wasu sun yarda, wasu kuma da ke da ilimi ba su yarda ba, jahilci ne kawai irin na Inna Hajjo. Haka liman ya zo ya shirya Abubakar, aka yi musu sallah shi da matarsa, aka kai su gidansu na gaskiya. Rayuwa kenan, ba a bakin komai take ba, amma mun ɗauke ta da zafi. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Bayan an gama addu'ar uku, satin suna ya zagayo. Yarinya ta ci sunanta Aisha. Kowa ya kama gabansa. Maryam ta so Inna Hajjo ta bar mata Aisha amma fir ta ƙi yarda. Gashi har lokacin ba ta samun wayar Anty Hauwa. Alhaji Ahmad kuma baya ɗauka, har text message ta tura masa amma bai kira ta ba. Dole ta haƙura. Lokaci bayan lokaci tana zuwa duba Aisha. Inna Hajjo ta kwashe kayan ɗakin Nimra gaba ɗaya ta siyar, bata ban ma Aisha komai ba. Maryam ta so ta yi magana amma Umar ya hana ta, ya ce ta rabu da ita saboda kafin Nimra ta rasu tun cikin na ƙarami ta ba ma Maryam wasu sarƙoƙi na gwal da wasu hotuna da wasu zobe da Anty Hauwa ta saka mata, ta ce duk abin da ta haifa idan ya girma Maryam ta bashi saboda jikinta na bata kamar mutuwa za ta yi.
Ɓangaren Alhaji Ahmad kuwa, Rabi na nan sai yadda ta yi da shi. Ta sa ya maida Usman Najeriya, nan ya ci gaba da karatun jami'arsa ta Maiduguri. Tun da ya dawo yake tambayar ummansa ina ummina, amma ta kasa ba shi amsa. Shi ma daga baya ya daina tambayar ta. Rabi kuwa ta je ɗaukar takardun kadarorin Alhaji Ahmad, nan ta ga takardun kadarorin su Nimra ita da yayarta. Hankalinta ya tashi sosai, bata zame ko ina ba sai wurin boka. Nan ya tabbatar mata da rabin dukiyar Alhaji Ahmad ta su Nimra ce. Shi ne ta ce ma boka ya yi duk yadda za a yi kan Nimra ta waiwayo dukiyarsu. Sannan ya ƙara rufe mai Hauwa'u baki kar ta nemi 'yar uwarta, a sa ta manta da ita gaba ɗaya. Haka shi ma Usman kar ya kuma tambayar ta Sannan duk abin da ke faruwa a gidan kar ya yi magana. Haka kuwa aka yi. Wannan shine dalilin da ya sa Usman ya bar maganar Nimra, ya mai da hankalinsa karatu. Mahaifiyarsa kuwa babu ruwanta da shi, shi ne ma ke shige mata har ya fara sabawa da ita. Wata rana suna fira ya ga ta yi shiru sai murza zoben hannunta take yi. Ya tambaye ta me ke damunta sai dai ta ce masa ba komai. Alhaji Ahmad kuwa ya sa akaunt ɗin Usman a kamfaninsa da ke Burtaniya. Duk kuɗaɗen kamfanin cikin akaunt ɗin Usman za su rinƙa shiga ba tare da Rabi ta san da haka ba. Ana haka ne Usman ya kammala karatunsa, shine aka tura sa aikin NYSC ƙauyen Jigawa. Ganin Usman ya bar gari ya sa Rabi ta je wurin bokanta a yi ma Usman asirin da ba zai dawo gida ba har abada. Kuma ya manta da iyayensa, ko maganar su wani ya yi masa sai ya shiga cikin wani mugun halin da zai sa ba zai iya tunawa da komai ba. Wannan shine dalilin da ya sa Usman ya je Jigawa har ya haɗu da Indo. Dawowa labari. Cikin gari Usman ya tafi da Pretty, ya kai ta wurare daban-daban, kana suka je bookshop ya siya mata littattafan koyon karatu da rubutu. Kana suka dawo gida. Masallaci ya wuce, ita kuma ta shiga gida ta yi sallah. Ta kuma yin wanka ta sauya kaya. Bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Yana shigowa cikin ladabi ta gaida sa, amsa ya kana ya ce, "Pretty, tashi mu shiga kicin mai girki." Ba musu ta bi bayansa suka shiga kicin, ya nuna mata yadda za ta kunna gas da kashewa. Haka dai ya ta koya mata abubuwa, ba laifi tana ganewa sosai. Taliya da kifi suka dafa da zoɓo, kana suka koma falo. Ban ɗaki ya shiga ya yi wanka ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, farar riga da yalon wando. Ya taje sumar kansa ya shafa mata mai sai sheƙi take, wow, masha Allah, ba ƙaramin kyau kayan suka yi masa ba. Ya fito sak kamar wani ɗan Indiya, sai zuba ƙamshi yake. Fitowa ya ƙamshin turarensa ne ya shaida mata fitowarsa. A hankali ta ɗago tana kallonsa, masha Allah, abin da ta faɗa kenan cikin ranta, ashe ya fito fili. Pretty na, tashi ki wanka ki zo mu ci abinci. To kawai ta faɗa kana ta wuce ta yi wanka ta shirya. Wata arniyar riga ta saka iya cinyar ta pink color. Hannu ɗaya ke da rigar, ta baje gashin kanta ta raba ta biyu, wani baya wani kuma ta gaba ta sako shi. Ta saka jan-baki pink color, ta shafa kwalli, ta feshe jikinta da wasu mayukan turarukan da ya siyo mata. Kana ta fito. Kwance yake kan doguwar sofa, ai bai san lokacin da ya tashi ba. Wow Pretty na, come on. Kamar ta ji abin da ya faɗa, ta zo wurinsa. Hannuwa ya ware mata alamar ta shigo cikin jikinsa. Tafiya ta yi hugging ɗinta. Sai da tsigar jikinsu ta tashi, saurin sakinta ya yi, ita kuma ta maƙale masa. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna So. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku YouTube channel ɗina, ku danna min subscribe, ku danna like, ku yi rinƙa sharing group group. Na gode.